Majalisar Dokokin Jihar Zamfara a zaman da ta gudanar ta tafka muhawara tare da yin kira ga gwamnatin jihar Zamfara da ta duba matsalar zaizayar ƙasa da ke addabar al'ummomin unguwar yankin Janyau ta Gabas da ke garin Gusau, babban birnin jiha. Ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta ɗaya, Ibrahim Ibrahim Wambai, wanda shi ne ya gabatar da wannan ƙuduri a gaban zauren majalisa, ya bayyana cewar al'ummomin wannan yanki na buƙatar agajin gaggawa daga gwamnati, lura da irin matsalar zaizayar ƙasa da ke addabar yankin, musamman a lokutan damana.
Duba da waccan gwamnati da ta gabata, an yi gidajen ma'aikata da ke Datsa, amma duba da ba a yi drainage ba, ba a yi kwatanni ba, to ruwan suna dawowa su shiga cikin Janyau ta Gabas, ba sa fita cikin titi. To muna kiran wannan gida da su nemi wannan ministry ta environment domin su je su diba wannan aiki, domin su ga an kawo da wannan matsalar ta zaizayar ƙasa da wannan yanki suke fama da ita.
Daga cikin membobin da na halarci zaman dai sun gabatar da tasu gudunmuwa dangane da ƙudurin, tare da bayyana lamarin a matsayin wani abun damuwa matuƙa da ke buƙatar tallafin gwamnati.
Gari yana haɓaka a can wajajen, amma saboda mutane na fargaba akan wannan ruwa da ke dawowa cikin gidaje, muna samun naƙasu na bunƙasar a gari a wannan yanki.
Duk abin da zai kawo rugujewar ƙasa tamkar ya kawo cikas ne ga al'umma, domin sai da wuri za a gina gida. In ma an gina gida, in har akwai wannan matsala, to gidajen nan za su zama a ruguje in ba yau ba gobe, sanadiyar ambaliyar ruwa ko kuma zaizayar ƙasa.
Daga nan dai ne sai kakakin Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Bilyaminu Ismail Moriki, ya bayyana matsayar majalisar na yin kira ga gwamnati da ta dubi wannan matsala na ganin an shawo kan zaizayar ƙasar da ke addabar wannan yanki da ma sauran yankuna daban-daban a faɗin jihar nan.
House has resolved to call upon the Zamfara State government to direct the relevant agency to address the gully erosion at the area of Janyau Tagabas at Gusau 1 constituency of Zamfara State.
Bello Sani Maradun.